Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A wannan sabon bidiyo namu zan yi magana ne akan yadda ake cire kuɗi a Mulabox. Wasu sau da dama suna ganin cewa wannan abun ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, baya yiwuwa. Ta yaya za ka yi sharing abu a Facebook a biya ka? Wani ya ce haka nan, wani ya ce scam ne, wani ya ce waɗannan mutane 'yan damfara ne. Ba 'yan damfara ba ne. Kada ka yi saurin concluding abun da baka gwada ba. Kada ka yi saurin concluding abun da baka taɓa trying nashi ba. Duk abun da ka gani wani yana yi, to kai ma ka bi hanyar da ya fara yi domin ka ga tabbatar da gaskiyan abun. Baka yi rijista ba, baka fara ba, baka taɓa yi ba, baka taɓa ganin wanda ya yi ba, amma nan take da zaran ka ga wani abu, advert ko wani abu, sai ka ce ƙarya ce. Saboda maybe ka ci karo da wani abu da makamancinsa, ba ma shi ɗin ba ko wani irinsa, wanda aka yaudare ka, baka yi bincike ba ka shiga, kawai sai ka tabbatar da wani ma na daban nashi ƙarya ne. To da Allah kada ka ringa saurin ƙaryata abu. A yau zan nuna muku yadda ake cire kuɗi da kuma ni ma yadda na cire kuɗi. Yau ɗin nan zan sauke maka bidiyo na ga baki ɗaya zai yi magana ne akan yadda ake cire kuɗi a Mulabox. Ta yaya ake cire kuɗi, yaushe ake cire kuɗi, wani irin ta yaya kuɗin zai shigo akawuntinka, wani lokaci yake ɗauka domin ya shigo. Yadda kamfani ta faɗa haka za mu faɗa maka, yadda kuma muka experiencing abun da ya shigo akawuntinmu haka za mu sanar maka. Don haka ga waɗanda suke shigowa wannan wuri sababbi, to Allah kada ka manta ka danna mana subscribe a ƙasa, kuma ka danna alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo namu sai ka ga alert, ko kuma ma'ana ka ga alamar cewa mun ɗora sabon bidiyo. Yanzu mu shiga cikin bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Yau dai lokaci ne da zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing kuɗinku a Mulabox, wato hanya ɗaya daga cikin hanyoyi da muke samun kuɗi a Facebook. This is one of the way you will see how to withdraw money from Mulabox. That is one of our second way of making money on Facebook. Because I have downlines in English and Hausa, so that's why I'm doing haɗin gambiza. I mean, that's why I'm mixing it so that everybody will be with me. Now, this is how to go about it.
I just say log into your browser, put your email and the password. I say just put your email and the password. Your account will just open directly. To da zaran ya buɗe, kaga zaka zo wurin da zaka duba kuɗaɗenka. Farko kafin nan ma na yi, bara na yi share na yau ɗin nan. Kaga ina da dala 3.5. Yanzu zan yi share na yau saboda ma tukunna na samu kuɗin kafin nan ma na zo na ƙara zuwa withdrawing. This is how to do it. Just I wanted to even share of my today's activities to get my own $0.5. Take me to Facebook. Kaga zai ɗauke ka zuwa Facebook ɗinka. Da zaran ya ɗauke ka zuwa Facebook ɗinka, so the next thing is to what? Since ka yi copy daman, za ka yi pasting nashi a nan ne. Just copy and paste. After they have taken you to your Facebook, paste what you have copied, then send. This is what we are sending. Copy and paste. You see, now just doing this, I have already gotten my money. So now, for instance, if I will come to overview of my platform of Mulabox, you see my money has become $4. Kaga kuɗi na ya dawo $4. To yanzu I want to withdraw my referral bonus ne. If I say I want to withdraw my referral bonus, kun ga I have $1.5 da nake so na yi withdrawing. Zan ce withdraw. Ina danna withdraw, za su ɗauke ni zuwa ga account na da na yi rigista da shi. Za su ce testify. I will just say I'm really
I'm really enjoying how Mulabox platform is working for me. Kaga, I'm really enjoying how Mulabox platform is working for me. Rate us, and it's an optional, they said. Let me just give them 3 star. Transaction fee is 0.25. Kaga zan ce withdraw. So idan na danna withdraw, kaga they say withdrawal ID, withdrawal request of $1.5 was sent successfully. Your withdrawal will be delivered to the bank details provided in your dashboard within 24 hours. So kaga sai ka jira kaga cewa kuɗinka ya iso akawuntinka na banki. Wannan shine hanya da ake bi a yi withdrawing kuɗi a Mulabox. So don haka da kai da ni ya rage namu, ya kamata mu duba al'amarin, mu kalle shi ta yadda ya kamata mu ma mu fara domin mu fara.
To ka kalli isowar kuɗin nan a akawuntina a yanzu haka a episode na gaba. Na gode. Please kada ka manta ka yi subscribing da liking bidiyo na domin ƙara mini ƙarfin gwiwa a wannan channel ɗin nawa, Mustapha Ashkar TV. Na gode. Kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a yayin da muka ɗora.